Tashi da muke akan wannan hanya, ina tabbatar miki dai akalla mun kai shekara kusa da 30 muna faɗi tashi akan wannan hanya. Har gidan gwamna mun je akan dalilin hanya, amma biyan buƙata bata samu ba. Babban burinmu akan abin da yake damun mu yanzu, mafi akasari na farkon shi, babban shi, ba irin hanyar nan, yadda in mun tashi marasa lafiya ko mai haihuwa ta tashi haihuwarta, Ubangiji Allah ya kawo haihuwar, maza maza nan da nan a kai ta asibiti ta samu kanta. Na biyunsu, ainihin makaranta da ko'ina sai mun haya rafi. Muna so in dama ta samu a yi mana ita a Kwanar Jajaye, mahaɗa ce. Na ukunsu, asibiti, idan dama ta samu a yi mana shi a Kwanar Jajaye. Babban abin da ifi damun mu kenan a rayuwarmu.
Saboda yarorinmu da yawa ga su, wani lokacin mu mata ma za mu ɗauki ciki, amma ta dalilin rashin hanya gashi nan kwata-kwata baya, sai ku ji mace ta mutu. Wani lokacin kuma ga 'ya'yayenmu duk ga su nan, sai ku ji abubuwa marasa kyau duk ina faruwa da su saboda rashin hanya.
To, hakikanin gaskiya wannan koma baya mun same shi tun tale-tale sama da shekara 20, tun da hanyar da ake samu ana shiga wacce ta sada Rogo da Ƙaraye, a kan wannan hanya muke, wacce ita ta iyaka da Rogo da Ƙaraye. Kuma Allah ya bamu arzikin babbar kasuwa wacce a Rogo Local Government ita ce kasuwa ta farko ta Sundu, ita ƙaramar hukumar Rogo take amfani da ita. Kuma wannan kasuwa yau da idan ya gane maki, ga barkono nan sama da buhu 1000.